To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Tattauna da Fashin Baƙi, wanda yake zo muku a cikin shirin Barka da Safiya, wanda yau ma ni Amin Ɗahiru nake jagoranta gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan yunƙurin da majalisar ƙasa take yi domin ganin an cusa tsarin zaɓen wato 'yar tinƙi a cikin tsarin zaɓe na fitar da gwani na jam'iyyun Najeriya, wanda yanzu haka dai majalisa take ta faman yin muhawara akan wannan ƙuduri. To don a mana fashin baƙi da kuma wayar da kai akan yanayin ita wannan tsari da kuma tasirinsa ko kuma akasin haka. A yau ma tare ne da babban sakatare na ƙungiyar Hausawa na duniya kuma reshen Najeriya, kuma mai sharhi akan al'amuran da ya shafi dimokuraɗiyya, wato Comrade Salihu Idris, wanda tare da shi ne za mu kasance a wannan ɓangare. To Comrade, barka da kasance da wannan ɓangare.
To barka ka dai, Haji Aminu.
To kuma da kasancewa za mu ci sakamakon yanayin yadda al'amuran siyasa ko kuma in ce zaɓen 2023 ke ƙara karatowa. Kusan yanzu za ga jam'iyyu da kuma 'yan siyasa da hankalinsu ya fara komawa shin wani tsari za a bi domin a ga cewa an samu hanyoyin da wato za a samu goyon bayan al'umma ko kuma yadda za a zo a shiga tsarin siyasa gadan-gadan. To a yanzu dai ita kanta wannan dokar zaɓe, ganin cewa har yanzu ana nan ana ƙoƙarin ganin an mata bita ta ƙarshe a ita kanta majalisa, yanzu haka dai majalisa tana ta wani yunƙuri. Wasu daga cikin 'yan majalisar suna ganin lokaci yayi da ya kamata a maida zaɓen 'yar tinƙi ya zama wajibi, kusan shine za a dinga tsarin wato zaɓen fidda gwani na jam'iyyun Najeriya. Duk da cewa mun ga abubuwan da suka dinga faruwa a baya can, irin kace na ce da aka yi ta yi, wasu na ganin cewa yin zaɓen da wasu jam'iyyun suka ba da dama, wato sun ba da ƙofa ne ko da ya zaɓen 'yar tinƙi ko kuma a yi zaɓen wato 'yan delegate, wato za mu iya cewa wakilai kenan. To amma yanzu haka majalisa ƙoƙarin da take so ake a ga cewa ya koma bai ɗaya, ya zama tamkar doka ne. Bisa naka tunanin, ya kallaci wannan yunƙuri da majalisa take yi?
To alhamdulillahi, a haƙiƙanin gaskiya wato kowane ɓangare na su wa'innan zaɓuɓɓuka kala biyu, kowanne akwai wato amfaninsa da kuma rashin amfaninsa, kamar yadda Bature yake cewa advantage and disadvantage. Amma ni a fahimtata gaskiya wato ƴar tinƙen nan to za ta fi tasiri ko kuma za ta fi dacewa da wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki da kuma yanayin al'ummar ƙasar. Domin idan ka duba shi a wancan na delegate, mafi yawa za ka samu zarge-zarge da yawa sun nuna cewa za ka samu mutane sai da ƙuri'unsu suke. Maimakon su an tura su su wakilci mutane ko su wakilci al'ummarsu ko su wakilci wato ɓangaren su, to a ƙarshe sai ga sun wakilci kansu, sun ciko aljihunansu da kuɗaɗe, sun dawo suna ta bushasha. To in tunda zarge-zarge sun yi yawa akan haka, tsakani da Allah in aka ce su wato majalisa na dattawa sun yi wata doka kamar yadda suke magana za su yi wannan dokar, sun yi dokar da za ta nuna cewa a tafi akan ƴar tinƙen a yanzu, to gaskiya ina ganin hakan ya yi daidai kuma hakan zai fi dacewa da yanayin mu a yanzu. Domin me? Idan aka ce ƴar tinƙe za a yi, to za ka ga cewa babu mutum ba zai je ya sai da ƙuri'arsa ba, saboda ya san cewa mutane gashi akan layi ana kallon shi, kowa yana kallon me ya zaɓa. Saɓanin wancan shi a ɓoye za ka yi, tunda maganar ƙuri'a ne za a je.
Wato idan ma ka karɓi kuɗin 'yan takara da yawa, babu wanda zai ɗan takara da tabbatar shin ka zaɓe ko baka zaɓe shi ba, tunda abu ne da abu ne a kulle.
Abin da zai gane cewa ba a zaɓe shi ba, kila in ya raba muku ko 20 ne, in ya raba muku abin da zai raba muku ko 20 ɗin, sai ya zo ya ga ƙuri'a biyu, to ya san 18 ba su zaɓe shi ba misali. To amma bai san waye da waye ba, zai kaga yanzu a wannan ma mutum biyu an raba mishi hankali misali, balle ya ce a'a yana tabbatar da wane ne zai iya zaɓen shi ko wane ne ba zai iya zaɓen shi ba misali. To amma in aka ce ƴar tinƙe ne, abu ne gashi nan kowa na ganin kowa, ka zaɓe ni ina ganin ka, baka zaɓe ni ba ina ganin ka. To ni ina ganin gaskiya wannan in aka yi shi zai fi dacewa da wannan yanayin. Sai dai shi ma wancan ɗin yana da amfaninsa. Me amfanin wancan ɗin shine, in ka duba za ka samu cewa akwai mutanen da kuma wato suna buƙatan, wato saboda yanayin gaskiyar da suke so su ɗabbaƙa ɗin, ba su da zuciya, ba ta ma'ana ba su da ƙarfin zuciyar da za su iya fitowa su yi gaskiya ɗin a fili a bainar jama'a. Amma in aka keɓe ne, to za su iya tsayawa su yi gaskiya ɗin. Misali, ba zan mance ba, wani abu ya taɓa faruwa da ni akan al'amarin da ya shafi masallaci. Sai nake cewa waɗanda suke wurin lokacin su tashi su ba da ainihin shaida. Wallahi har da limamin masallaci, limamin yana wurin, amma ya kasa tashi ya ce shi yana wurin. Saboda me? Saboda ana rigima ne, wato rigima ta shafi akwai wani mai kuɗi a unguwar. To Ka san sha'anin yau da yadda abu Yana gudun zakka ga yanzu fitar da zakka ya hana shi misali.
Yau da gobe.
To wannan shine ni kuma inda nake kallon wancan gefen. Shi ma wancan gefen yana da amfani. Saboda me? Saboda a ko inda gasa suna so su yi gaskiya, amma in aka ce a bayyana jama'a ne, to gaskiya ba za ta yi musu ba. Amma in aka ce a ɗan gefe ne, to za su iya, tunda ba wanda ke ganin za su jefa don Allah din, su jefa ma inda suke ganin shine mafi dacewa din.
To misali
Saboda haka kowanne dai yana da amfani, amma gaskiya wanda ya fi shine gaskiya wannan na 'yar tinke ɗin.
To amma misali wasu na gani idan an ce za a yi zaɓen 'yar tinke, musamman cewa mu a Najeriya za ga har yanzu dimokuraɗiyyar da muke yi kamar ba gama wayewa ba. Musamman za ta wani ɓangaren za ga kamar ma jahilcin dimokuraɗiyyar ma har yanzu an kasa wato cire daga kan al'umma, musamman masu talakawa da suke wannan zaɓuɓɓukan. Saboda duk lokacin da aka ce maka an zo za a yi zaɓe, al'umma da yawa sun taru a guri guda, 'yan takara sun taru a guri guda, mutane sun taru masu bambancin ra'ayi. To ko da zaɓen fidda gwani na kansila ne ma, misali ka ƙaramin mukami kenan, ba a kai ga zaɓen ciyaman ko 'yan majalisa ko gwamna har ma zuwa shugaban ƙasa ba, amma sai ga zaɓen kansila da aka ce maka mutane da yawa sun taru, to dan zaɓen nan to da wuya a kwashe lafiya. Idan ta ɓaci ma sai ga a zaɓen kansila ga ana nema a yi kisa, a kashe mutane, wasu kuma a raunata mutane. To irin wa'annan suna ganin cewa idan an ce za a bi wannan tsarin, to kuma wannan illa ce wacce take tunda an kasa wato magance irin wannan abu, da ko irin jami'an tsaro da ake kaiwa, kamar tamkar gwandama a ce an kawar da wannan tsari. Ya kallaci kuma ta wannan fuska fa?
To shi wannan gaskiya ne wannan magana da kai, domin ya taɓa faruwa da mu lokacin muna yara. Ba zan ce muna yara ba dai, amma lokacin da shekarun da yawa an yi irin wannan ɗin, shi ma aka tashi da rigima. Kuma daga cikin irin illar da ke faruwa a irin wannan ɗin, in ba an sa ido ba, za ka samu waɗanda suka yi zaɓen kuma sukan tashi bayan an ƙirga su su koma bayan layi kuma. To kaga to wannan gaskiya da wannan kam kaga sai an sa ido sosai. To amma in ka duba shi wancan batun rikici da cewa za a yi abin nan, wannan tabbas kamar yadda na faɗa haka yake. In a wannan ɓangaren ne kaga wancan zai fi. Amma me in ka duba shi wancan na batun wato delegate,
Wato yan delegate masu tsirarin mutane masu fitowa da mutane yan takara.
Shi batun delegate wato batu ne da illolinsa, wato kamar yadda na gaya ma, duk da wannan rikicin da ake tunanin zai iya aukuwa, to illolin wancan delegate ɗin sai ya fi na wannan. Saboda me? Saboda illolin wancan da delegate ɗin, mutane ne fa suke sai da ƴancinsu. Saboda me? Saboda mafi yawa za ka samu tsakani da Allah rashin kishin ƙasa da kuma gabatar da buƙatunsu a bisa buƙatun ƙasa da buƙatun al'umma, wanda yake kaga bai kamata haka ba. Kamata ya a ce mutane suna gabatar da buƙatun ƙasa da buƙatun al'ummarsu a kan buƙatunsu. To amma in aka tura irin wannan delegate ɗin, tunda suna ganin babu mai ganin su, to sai kaga sun je sun sai da ƙuri'arsu, sun sai da 'yancin mutane, wato sun gabatar da buƙatarsu akan buƙatar ƙasa. To ina ganin a wannan ɓangaren kamata ya a ce gaskiya hukuma ta yi wani abu wurin wayar da kan jama'a, wurin su san cewa wato kishin ƙasa wato yana daga cikin abin da ya kamata a fara sanyawa a gaba. In aka yi haka, wancan ɗin insha Allahu zai kau. Amma wannan sai dai kawai a yi amfani da me, tunda abu ne wanda an saba da shi yau da kullum, a yi amfani da wato jami'an tsaro don me, don a samu ainihin wato ƙaranci ko kuma taƙaituwar wato rigingimun da za su faru a wannan. Amma rigingimu kan gaskiya dole za a iya samu. Wannan shine gaskiyar lamarin.
To amma misali ne da kusan tsarin siyasan ko kuma in ce zaɓen fidda gwani ya zama kamar misali idan muka ɗauki shi zaɓen wato na 'yan delegate ɗin, al'amari ne wanda yake kusan mai kuɗi shine ya fi wato garantin samun takara ko kuma za a kaiwa ga nasara, ko kuma wani wanda yake kamar da masu faɗa a ji wanda suka tsaya masa, kusan hakan ake. Kana ganin cewa idan aka sauya tsarin aka koma 'yar tinke ɗin, babu wannan za a iya cewa kenan an kashe batun irin siyasar ubangida da kuma siyasar kuɗi kenan, ko dai sauran rina a kaba?
Ai shi yasa ka ji na ce maka don rashin lokaci ne, tunda da muna da lokaci mai faɗi ne da duk waɗannan bayanan sun shigo ciki. Shi yasa na ce maka duk da illar da ake gani na wancan ɗin, to gaskiya wato na ƴar tinƙen illolin shine na rigingimu da sauran irin wani abu. To duk da haka ƴar tinƙen dai ta fi. Saboda me? Saboda za ta kawo sani, za ta kawo wato ainihin wato tsarkakakken wato tafiya. Saboda kamar yadda ka faɗa yanzu, ba maganar siyasar ubangida, ba maganar wai dan ina da kuɗi. Duk kuɗinka in ka raba mutane ma suka zo suka ga idanuwan mutane, dole za su
Wato su cancanta.
Yawwa, za su duba cancanta. Saboda mutum ya ga da mutuncinsa da komai, a kalle shi da kimarsa, ya je ya bi layin wanda ya san bai cancanta ba shi kansa. Kaga abun kunya ne a gare shi. To ni ina ganin gaskiya in aka yi haka abun fa zai ba da sha'awa. Ko da yanzu na san yanzu a farkon yi din za a iya samun matsaloli na yau da kullum da sauransu, amma in aka ɗaure akan hakan, aka mai da shi zama doka, tunda mutane suka tabbatar da ya zama doka, ba gudu ba ja da baya, to dole mu an ce in ka san maganin, wato in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. In dai muka tabbatar da wannan abun ba yadda za a yi, ya riga ya zama doka, to dole za mu zo mu ainihin tankwasa kanmu mu dace da shi din.
To, kwamarar wasu masu sharhi suna ganin cewa ai majalisa ma kusan kamar tana tuya ne tana mantawa da albasa. Da kamar a ce ta yi ƙoƙari ne an yi wani kwaskwarima a shi kan shi, wato ita da dokar zaɓen, ta yadda za a rage wa wato ɓangaren zartarwa ƙarfin da suke da shi wajen mallake ta kanta jam'iyya. Musamman idan muka ɗauki tarayya, za ga cewa shugaban ƙasa kusan shi ne ma jagora ne ta kanta jam'iyya. Sannan za ga duk da cewa akwai shugaban jam'iyya, ma za ga tamkar kamar ma hoto ne. Haka kuma idan ka je ma jihohi, za ga gwamna shi yake da wuƙa da nama akan abin da yake so, wato ya ga ya dama kuma an bi. Shugaban jam'iyyar za ga tamkar shi ma hoto ne, za ga cewa je kana yi ka ne. Haka ma ko a ƙananan hukumi, za shugaban ƙaramar hukuma da shi yake juya jam'iyyar da yake so. To da a ce za a dawo da ƙarfin jam'iyya, wato ya kasance yana hannun su waɗanda aka zaɓa a matsayin shugabannin jam'iyya, kusan su ne suke tsare da suke so kuma suke tafiyar da al'amura, da kamar abubuwan masu fi tafiya daidai. Amma me na ra'ayinka?
To, wannan wato ɓangare biyu ne. Kaga akwai ɓangaren wato kamar jam'iyya, wato wacce take gudanar da mulki misali. Sannan akwai ɓangaren su kansu wato hukumar zaɓe. To idan ka duba duka, duk da ita hukumar zaɓen ana maganar independent independent, to in ka duba indirectly sai ga ba independent ɗin ba ne. Saboda me? Saboda su ma kansu wani lokaci sai ga akwai ɗan taka birki da sauransu da irin waɗannan abubuwa. To inda za a samu a yi dokoki da za su nuna cewa waɗannan fa suna cin gashin kan nasu ne da gaske, gashin kan nasu suke ci, to gaskiya da abin zai fi kyau, kuma da abin zai fi tasiri, zai fi ba da ma'ana. Kuma da duk irin waɗannan abubuwan da ake samu na tashin tashina da kuma ainihin wato tafiyar tsutsa da kuma ainihin wato tsayar da abubuwa ko kuma murɗe abubuwa zuwa inda ake so, da duk an samu sauƙin su. To gaskiya wannan zai wato abu ne mai kyau gaskiya inda za a yi shi, da su majalisar dattawa za su ainihin yi wata doka da za ta ba wa'innan cin gashin kansu. Gaskiya don ka duba mafi yawa fa za ka ga su kansu wato jam'iyyun ba su da wani takamaiman wato wani abin shiga da ke zuwa musu kai tsaye daga ainihin gwamnatin tarayya ne. Za ka samu dai sai dai lokaci zuwa lokaci, ko da wani abu za a yi, sai dai ka ji an ce an yi kaza, a ɗan fitar da wani aiki, a yi kaza da sauransu, a fitar Jam'iyya ta motsa.
Dan jam'iyya ta motsa.
To kaga irin wannan duk ba haka ya kamata ba. Kamata yayi a ce suna da wasu abubuwa na musamman da aka ware musu daga gwamnatin tarayya wanda ke zuwa kai tsaye don gudanar da su wa'annan wato ainihin jam'iyyu ɗin misali.
Musamman idan muka ɗauki
Kamar yadda, kafin ka ci gaba, kamar yadda lokacin siyasa in ya zo ake cire kuɗi a ainihin rabawa jam'iyyun, to kamata yayi a ce duk jam'iyyar da kuma ta zo ta ci mulki, to a ci gaba da cire mata irin wa'annan kuɗaɗen ko kuma wasu irin kuɗaɗe irin wannan har zuwa lokacin da za ta gama mulki.
Wato ya kasance ba ta dinga tana bara a gurin masu mukamai ba.
Yau don wannan zai ba da daman shugaban jam'iyya ya iya gaya ma shugaba gaskiya, kuma ya iya tsayawa akan cewa in ba ya ka ji ba to mu rabu da kai, ka je kai naka mai namu. Misali, in aka samu irin haka ko ana samun irin wannan turjewa din ko turjiyar, to za ka samu irin wato kauce ma hanya da ake yi din da su shugabannin suke yi zai ragu.
To wasu kuma suna ganin batun abin da ya shafi 'yancin cin gashin kai ga 'yan majalisa na jihohi da kuma su kansu ƙananan hukumomi ma. Da a ce kamar yadda shi shugaban ƙasa ya yi wannan yunƙurin, duk da cewa gwamnati sun ƙoƙarin wato kawo wato tasgaro akan tsarin, har abin da har yanzu dai ya kasa zama takamaimai ya yiwu, duk da cewa shi shugaban ƙasa an ya so a aiwatar da wannan tsarin. Da kamar a ce za a rufe ido a tabbatar da cewa shugabannin ƙananan wato 'yan majalisu na jihohi su ma suna da 'yancin gashin kansu kamar yadda tarayya suke, sannan kuma haka su ma kansu ƙananan hukumomi ba za a dinga musu mulkin mallaka da gwamnoni suke yi musu ba.
Kana ganin wannan ɗin shi ma ba zai wani tasiri ba wajen ganin cewa al'amuran demokuraɗiyyar sannan kuma da batun tsarin zaɓuɓɓuka shi kan yaɗa inganta?
To gaskiya abin fa da yawa. Wannan kana ta ɓallo bakin jaka ne wanda kuma lokacin da muke da shi bai da yawa sosai, amma a gurguje. Ai shi ita wannan magana da kake yi, ai hatta gwamnatin tarayya ita kanta, hatta ita kanta wasu daga cikin gwamnatocin jihohi suna kokawa da yanayin wasu kuɗaɗe da suke ganin ya kamata a ce suna zuwa wurin su kai tsaye, wato wanda yake su san har ma shi yasa ai kake ganin wasu daga cikin gwamnatocin kudu suna ta maganar cewa ai su a bar su su tara kuɗaɗen su na ainihin wato shiga Na haraji.
na haraji.
Wato in ya so su su cire nasu su tura wato gwamnatin tarayya nata, tunda nasu ya fi yawa, ya fi na gwamnatin tarayya a ciki. Amma duk da yake mun san wannan wata maƙarƙashiya ce ita ma dai mai zaman kanta, amma wani ina gaya maka ina kawo shi ne a matsayin misali. To amma babban abin da ma ya fi wato damun al'umma a yanzu shine yadda su gwamnatocin jihohi suka yi kane-kane akan kuɗaɗen da ake tura musu na ƙananan hukumomi, wanda ke har yau duk da dokar da aka riga aka yi wacce shugaban ƙasa ya rattaba ma hannu, amma har yau sun ƙi wato saka masu wato dunu, sun ci dunun wa'annan ƙananan hukumomi, wanda yake tsakani da Allah wannan yasa za ka ga in aka yi zaɓe to sai ka kamar ma kawai dai zaɓen je kana yi ka ne. Saboda me? Saboda gwamnatin jiha za ka samu duk irin jam'iyyar da ake yi wato a sama a jiha, za ka samu wannan ƙananan hukumomin duk su za ka ga sun lashe wannan wayannan zaɓuɓɓuka ɗin.
To me illar haka ga tsarin dimokuraɗiyya?
To gaskiya illan hakan illoli ne masu yawa. Na farko dai wannan yana ƙara nuna wa mutane, yana wato yana ƙara sanya wa mutane ƙin dimokuraɗiyyar ne. Saboda me? Saboda mutane za su dinga tunanin ai dimokuraɗiyyar ce ta tsara haka ko ita ta huda haka, ba tare da sun san cewa a'a, mu ne muka murɗe abu muka canza shi zuwa hakan ba. Musamman na ƙasa da mu, kamar mu mun san haka misali da na sama da mu, amma na ƙasa da mu fa ba za su fahimci haka ba. Gani za su yi ai dimokuraɗiyya ce a haka. To wannan shine illa na farko. Illa na biyu kuma da wannan abin zai yi ma wato abin nan shine duk wani al'amari na ci gaba ba za a same shi ba da wannan tsarin, ba za a same shi ba. Saboda me? Saboda ba abin da zai gangaro din ma a zo a yi aikin ci gaban babu shi. Ba zai An daƙile shi.
An daƙile shi.
Balle kuma a samu ci gaban. Wannan ko kaga ko a ina wannan illa ce babba wacce ko da ita kaɗai aka tsaya ta isa illar da za a yi faɗa ya zama na a tashi a ainihin gyara don a guje mata ko a kauce mata.
To Allah kyauta.
Na'am.
Duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne wato babban sakatare na ƙungiyar Hausawa na duniya reshen Najeriya, wato Comrade Salihu Idris, wanda ya kasance tare da mu a wannan ɓangare inda kuma muka duba abin da maudu'in yake magana, wato yunkurin da majalisar ƙasa take yi domin ganin an cusa tsarin zaɓen yar tinki ya zama wajibi ga tsarin wato zaɓen fidda gwani a jam'iyyun siyasun Najeriya, wanda yanzu haka ake kan muhawara a cikin dokar zaɓe domin ganin ta yaya za a shigar da wannan tsarin, da kuma yadda yi mana wato nazari har ma da fashin baki akan wannan doka da yadda za ta yi tasiri har ma da akasin haka. To kamar da muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Ni ma ina godiya da wannan dama da aka bani.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kawo muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Don haka a nan ne Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.